Alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu, tashar Gidan Hada-Hada TV su suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shira na jaruman mu na cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada. To yanzu Shagirgir Boga, ka shiga fim ɗin Gidan Hada-Hada, me za ka ci da fim ɗin Gidan Hada-Hada?
Yawwa, assalamu alaikum al'ummar Najeriya, idan rana ta fito tafin hannu ai baya kare ta. Ku zo ku biyo mu ku ga Shagirgirbo da bakin sa kamar bypass da kuma zankaɗa zankaɗan 'yan mata jarumai na Kannywood. Muna nan ga ɗaya ga Sele ga hauran Sela. Muna nan muna tallata muku hada-hada.
Fim ɗin Hada-Hada.
Talabijin. Yawwa to yawwa.
Wani nishaɗi, barkwanci, jin daɗi, sai Gidan Hada-Hada.
Farin ciki, annashuwa,
Hada-hada.
To yanzu ai ba haka ya kamata ai ba, ta tsakiya ta fara bayani akan fim ɗin Gidan Hada-Hada.
Yawwa.
To wannan fim namu mai albarka, mai nishaɗantarwa da kwanciyar hankali da faɗakarwa da komai da komai ya tara, Gidan Hada-Hada.
Gaskiya ne.
Ku zo ku kalle shi, zai sa mu kwanciyar hankali da nishaɗi da farin ciki a koyaushe. Ku je Gidan Hada-Hada.
Finish.
Ba hawan jini, ba olsa. Sai ke.
Sai Gidan Hada-Hada, mu dai fatan alkhairi masoyanmu, ku kasance da TV.
Gidan Hada-Hada TV.
Gidan Hada-Hada.
To yanzu Shagirgirbau, ka san akwai ɗanka a cikin fim ɗin nan Hannafi, Rabilu Musa Ibro, sannan akwai Maryam Intete 'yar gidan 'yar auta.
Eh, na'am. Na'am.
Yanzu misali fim ɗin nan, wanne sin aka yi ya burge ka? Me za ka ce da wannan fim ɗin, da wanne sin aka yi ya burge ka?
Yawwa, ai ni a cikin wannan fim ba abin da yake nishaɗantar da ni yake bani mamaki sai lokacin da na kalli Maryam 'yar gidan 'yar auta ta tuntsirar da Hannafi a wannan fim, ta marehi ya suma.
To yanzu wani nishaɗi za ka ɗan yi wa masu kallon ka?
Yawwa, to masu kallo, ga ni ga manyan jarumai a wannan masana'anta tamu, kuma muna tallata muku wannan channel namu na Gidan Hada-Hada A zo Gidan Hada-Hada a kalli, ka ce ba ka san hada-hada, ka je gida ka ji matarka tana "I love you hada-hada."
TV.
Wannan haka yake.
Mun gode wasu ya. Allah ƙara girma da ɗaukaka. Yawwa.
Kasance da Gidan Hada-Hada Talabijin.
Yawwa.
Wai talabijin ɗinka an fara ɗaukar kuɗi.
Haba. Allah ba daban ubana bane wannan, ni kawai tattara kayana zan bar garin nan. Kawai dai dan na bi shi sau da ƙafa ne. Haba. Wannan masifa da mai tai kama. Wallahi kawai haɗa kayana zan yi, ana cire geron nan in bar ƙauyen nan. Na rantse da girman Allah. Dan yaran tafi Lagos wajen maman Monday. Haba, maman Monday ai sai amala ai sai wajen maman Monday. Wannan jaraba da mai tai kama malam. Muka ƙare yake na a kankare. Eh, wannan rayuwa ce. Kai kana can kana taka sabgar. Kana can kana taka sabgar amma.
Ah, Shafi'i? Barka da aiki.
Eh, sannu baba.
Yanzu Shafi'i, saboda ba ka da mutunci, yanzu dan noman da kai kenan tun safe. In turo ka noman nan lalaci. Yanzu abin da zan gaya maka, gonan nan tun kana gobe in ka fito ka samu wani ka raba gonan nan biyu ka sayar da rabi. Ni gaskiya caca zan shiga. An cinye ni, eh wallahi jiya cacar bate. Jiya cacar nan ta bani kahi.
La ilaha illa anta subhanaka.
Eh, jiya caca ta ban kahi.
Yanzu gaskiya ka ajiye ni ba abinci, ba babun tayya.
Ga 50. Ka je ka ci abinci. Ka nome min sosai ba. Ka tsaya ka noman, gobe in wani ya zo ka sayan da yabanyar rabi. Caca zan shiga. Saboda jiya caca an cinye ni.
Haɗa haɗin duk da haɗa.
Eh, ka raba, eh, ka raba ta biyu ka sayar da rabi. Ka samu mai sayan rabi. Zan sayar saboda zan shiga caca sosai gadan gada. Yanzu abin da za ka yi, ni zan tafi wajen caca.
Ta.
Zan tafi mun can, ina can wannan Malam Badaru ya himfiɗa bajau. Da hi da baba wannan baba na ƙauye suna can in yi caca. Wannan in an cinye ni to, in kuma ba a cinye ni ba zan ƙara ma. Ka je in ka tashi ka sami abinci ka siya.
Ta baba.
Eh, ni kuma wannan zan ɗan sha sigari na in je in ɗan zuba yauran a caca mu ga me gari iwaya. To, yawwa.
Sai ka dawo.
Eh, to ni na tafi.
Allah wannan ba daban ubana bane ba, wallahi na canza shi. Haba. Sai da mun ga ka kekere da kai kamar fatanyan nan ka tafi wata caca a dai a daɗa cinye ka. Kai, yar uba. Wannan uba na sunan wata unguwa a Kano ban shekara. Wai. Yadda ka san wani hotel Zamburosh. Kai. Amma wannan uban na gaskiya ina. Kowa yana da can uba amma ban da ni. Na kama gaibu. Alƙur'an na zo a gidan gaibu. Alƙur'an. To dai dan biyayya dai.
Komai za ka yi dan biyayya ne, amma ba da ban bai ina canza uba. Billahi la ilaha illa huwa ina canza shi. Kai, noman ma ajiya zan yi. Alƙur'an na ajiye, kawai tafiya ta zan yi. Gaskiya ba zan iya da wannan wahalar ba.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah, kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka daidai da kai ya iska ne, sai ka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiyar na karɓo kuɗin nan, ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah, matsiyaciya kawai.
Ban da matsala, in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan ustazin da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce, kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan, wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda ke tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash, ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a ɗan nutsa tukunna.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararra a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Gidan hada-hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.
Gidan hada-hada, kowa na hada-hada.